Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 28. A fusace Michael ya juyo cike da ɓacin rai ya ce, "Robertson, ka sake ni." "No Michael, ba zan sake ka ba. Me yasa zaka buge shi? Ba friend naka ba ne?" "Please Rob, ka ƙyale ni na kashe wannan jakin." Ya ƙarasa magana tare da kwacewa daga rikon da Robertson ya masa. Yana ƙoƙarin kaiwa Tess duka a ciki. Cike da izza Rob ya ce, "Allah Michael, idan ka sake ka buge sa sai na kira Romeo yanzun nan." A sukwane Michael ya juyo cike da ɓacin rai ya fara magana. "Rob, ka sani a wannan karan Romeo ba zai ce komai ba, sai dai ma ya kashe Tess da hannunsa. Ka san me Tess ya min ne da har ya sa na ce sai na illata shi?" "A'a Michael, ban san me ya maka ba, amma ko ma me ya maka ya kamata ka masa afuwa tunda friend ɗinka ne. Tukunna ma me ya maka?" Shiru Michael ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Ɗazun na sai musu kyautar mota don na canza musu tsohon da suke hawa, da murna na kawo musu key ɗin shi da Dest. Wai ina miƙa musu keys ɗin, buɗar bakin Tess wai 'God bless your mom,' har da wani cewa Allah ya sa ta dawo gare mu." Iya ɓacin rai Rob ran shi ya ɓaci dan bai son abin da Michael ke yi wa mahaifiyarsu ko kaɗan. Duk da cewa da gaske mom nasu ta musu laifi, amma bai kamata suna yin abin da suke yi ɗin nan ba. Cikin sigar rarrashi ya ce, "Michael, please stop saying this. I know that mom did something wrong, but" Rob bai kai ƙarshen maganar ba. Michael ya ɗaga masa tsawa yana faɗin, "Rob, please leave this place. For now I don't want to see you." "What? Michael, did you hear what you said? Ni kake cewa na tafi? Good, to ba zan tafi ba. Please ka ƙyale Tess ka zo mu je. Rob, idan ka ga ban illata Tess ba, to yau sai dai in ni ne na mutu." Ya kai ƙarshen maganar ya juya, a fusace ya rufe Tess da duka. Girgiza kai kawai Robertson ya yi yana mamakin zuciya irin na Michael, sannan yana tausaya wasu Tess da ke friends nashi. Dukan shi yake ba ji ba gani kamar an aiko sa, ta ko ina yake sauke masa hannu a jiki, kamar daga sama ya ji an riƙe hannunsa ta baya. Askwane ya juyo don ganin wane ne. Karaf idon sa ya sauka kan face ɗin James da ke tsaye, fuskar nan tashi babu alamar annuri ko kaɗan. Kallo ɗaya zaka masa ka san yau yana cikin ɓacin rai over. Sakin Tess Michael ya yi ya taho ya runguma James yana huce yana jin zuciyarsa na masa zafi kamar za ta fashe ta fito waje. Ajiyar zuciya James ya sauke kafin ya sa hannu yana ɗan bubbuga bayan Michael alamar rarrashi. "What happened between you and your friend Tess?" James ya tambaya yana tsare Tess da ido. Cike da tsoro da tashin hankali Tess ya ce, "I'm sorry Michael, it was a mistake. I did not ask you whether it's a mistake or not. I said what happened." Cewar James a tsorace. Tess ya ce, "We received a car gift this early morning from him. I mistakenly said to him, 'God bless your mom,' because I'm really happy. I forgot he hates his mom." Dawo da kallonsa James ya yi kan face ɗin Michael da ya kwantar a saman kafaɗar James ɗin, sai wani huci yake yana lumshe brown eyes nashi. Girgiza kai James ya yi a ransa yana faɗin, "Michael ɗan rigima." A zahiri kuma shafa kumatun Michael ɗin ya yi ƙasa-ƙasa ya ce, "It's okay, let's go home." Shiru Michael ya masa kamar bai ji me ya ce ba. Dawo da kallonsa kan Tess ya yi. Cike da ba da umarni da izza ya ce, "Be careful Tess, don't repeat this mistake again." Cikin sauri Tess ya ce, "Okay sir, thank you very much." Sake kallon Michael James ya ce, "Are you okay Michael? Where is Lucky and Copper?" "They are at home." Michael ya bashi amsa tare da wucewa ya nufi hanyar parking space. Girgiza kai James ya yi kafin ya bi bayan Michael ɗin suka jera tare. Suka bar su Robertson da Tess waje guda. Suka shiga motocinsu suka nufi gida. Lokacin da suka dawo gida, babu kowa a falon ƙasa sai da daɗin ƙamshin air freshener da sanyin AC da ke tashi. Ko ina a gyare tsaf kamar sabbin abubuwa aka zuba a wajen. Kai tsaye saman bene suka wuce. A tare suka shiga part ɗin Romeo babu ko excuse. Suna shiga Michael ya faɗa saman katafaren bed ɗin Romeo, yayin da shi kuma James ya zauna gefen gadon yana sanya hannunsa ya ɗauko wayar Romeo da ke saman bedside drawer kusa da system. Daidai lokacin Romeo ya fito daga toilet ɗaure da towel a ƙugunsa. Wow, asalin kyansa ta sake bayyana. Soft skin ɗin nan nashi a kwance luf kamar kalatsa jini ya fita. Asalin surar murɗaɗɗen jikinsa ta bayyana. Hannun nan nasa kamar za su fashe saboda horo. Kasancewar jikinsa akwai ɗan ruwa-ruwa, hakan ya sa kyakkyawan dark black gashin ƙirjinsa suka ƙara kwanciya luf. Gashin kansa a jike alamar ya wanke. Zubo masa gashin yayi har bayansa yayin da shi kuma guntu na gaban goshinsa ya zubo masa a fuskan shi. Sai faman tattarewa yake, lallausan leɓɓan nan nasa kamar ya sanya musu lips ja, don sun ƙara ja sosai. Lallausan gashin da ke kwance a cinyoyinsa da hannayen sama sun ƙara kwanciya sosai gwanin ban sha'awa. Ya ƙware wajen iya lumshe ido. A yanzu ma sai faman lumshe idon nashi yake kamar mai jin barci. Ga wasu guraye a flat tummy'nsa irin na jaruman maza. Wucewa ya shiga wani wajen da aka keɓe da glass ba tare da ya lura da su Michael ba. Good 40 minutes ya ɗauka a cikin wajen kafin ya fito. Nan take bedroom ɗin ya gauraye da wannan fitinanniyar ƙamshin perfume ɗin nasa. Shirye yake cikin wandon jeans baƙi mai bala'in kyau da tsada, sai turtle high blue da ya sanya a jikinsa, ya ɗaura Puffer jacket baki a sama. Ya ɗora kyakkyawar dark black curly hair da ya sha gyara a bayansa. Ya bar wannan guntu na gaban goshin nasa ya zubo masa a saman kyakkyawar fuskan shi. Sai kyalli gashin ke yi, ya sha gyara, ga kamshi mai bala'in daɗi da yake zubawa. Ba ƙaramin kyau yayi ba. Still wannan diamond watch ɗin nasu na manne a hannunsa. Sai kyalli yake yana ɗaukan ido. Yayin da wuyarsa ke sanye da gold chain necklace masu bala'in kyau da tsada. Sai kyalli suke suna ɗaukan ido. Hakan ba ƙaramin kyau ya ƙara masa ba. Kyakkyawan fararen legs ɗinsa suna sanye cikin lallausan bedroom slippers fari tas mai bala'in kyau da laushi kamar jikin mage. Sai fitinanniyar kamshin wannan perfume ɗin nasa ke tashi daga jikinsa. Wannan fitinanniyar kamshin ita ta kai wa su James saƙon Romeo ya fito. A tare suka ɗago kai suka kalle sa. Wucewa ya zauna gefen gadon kusa da Michael tare da jawo system ɗin shi da ke saman bedside drawer ya kunna ta. Cikin sauri har suna haɗa baki wajen cewa, "Good morning, Lion." Shiru ya ɗanyi na ɗan mintuna ba tare da ya kalli inda suke ba. Ƙasa ƙasa da wannan sexy voice ɗin nashi mai kwantar da hankalin mai sauraro ya ce, "How are you doing this morning?" A tare suka amsa da, "We are doing well, what of you?" Shiru ya musu ba tare da ya sake magana ba. Matsowa kusa da shi Michael ya yi tare da kwantar da kansa saman cinyar James, cikin murya kamar mai yin shagwaba ya ce, "Lion, please, I need money. I am broke." "Same here," James ya faɗa yana matsewa Michael kumatu da hannunsa. Shiru Romeo ya musu bai yi magana ba. Shiru su ma suka zauna ba su sake magana ba. Sun zuba masa ido suna kallon sa. Almost 30 minutes suna zaune shiru inda sabo sun saba. Gently ya sa hannu ya amsa wayarsa da ke hannun James tare da juyawa ya kalli Michael da ke ta faman turbuna fuska irin na shagwaba. "I need hot coffee," ya faɗa in a cool voice. Kallon time James ya yi a jikin diamond watch nashi, 11 daidai. Yana ƙoƙarin miƙewa don ya je ya kawo wa Romeo breakfast nashi don lokacin yin breakfast ɗin yayi. Bai kai ga miƙewa ba Michael ya riga sa miƙewa. Da sauri ya duro daga gadon ya nufi waje. Michael na fita James ya juyo ya dubi Romeo. "A nan za ka yi breakfast ne?" Gyaɗa masa kai Romeo ya yi ba tare da ya yi magana ba. Daman can shi Romeo bai cika zuwa tebul cin abinci ba, dan time ɗin cin abincinsa daban da na kowa a gidan. 11 na safe yake breakfast, yayin da su kuma su Michael suke breakfast 8, sai 4 na yamma yake cin abincin rana, yayin da su kuma su Michael suke cin nasu 2. Da daddare kam ba shi da takamaiman time na cin abinci. Wani lokaci ya ci da wuri, wani lokacin har 2 na dare yake kaiwa, wani lokaci ma baya cin abincin daren. Maltina kawai yake sha. Bai damu da cin abinci sosai ba, musamman abinci mai nauyi bai damu sosai da ci ba da daddare. "Bro, I want to go somewhere," cewar James. Shiru Romeo ya masa kamar bai ji me ya ce ba, yayin da hannunsa ke kan wayarsa, ga system nasa a sama lallausan cinyarsa. A haka Michael ya dawo ya same su, hannunsa ɗauke da katuwar tray mai shaƙe da kayan abincinsu na Turawa. Saman Chinese carpet da ke kusa da gadon ya ajiye tray ɗin, sannan ya faɗa saman gadon yana faɗin, "I'm tired." Miƙewa James ya fara serving na Romeo tun kafin ya sako. Dama idan har a bedroom nashi zai yi breakfast, to su suke serving nashi, dan bai yarda wani bodyguard ya shigo masa ɗaki ba. Ko gyaran bedroom ɗin ma TGA ke masa. Idan kuma TGA baya nan, to sai dai Uncle Harry ko Daddy. Dan James da Michael kam ba su iya gyaran bedroom ba, su ma gyara musu ake. Musamman ma Michael da ya fi kowa lalaci da son jiki, bai son aikin wahala. Shi yasa baya karatu, dan yana ganin karatun ma wahala ce, caza masa kai za ta yi. Ba abin da ya iya sai ya ɗauki wanka ya yi gayu, ya zuba chain a wuya, ya kwashi kuɗi da mota ya tafi yawo da abokai. Idan kuma ya dawo sai cin abinci da barci. Baya neman faɗa sai ka neme sa. Idan kuma ka neme sa faɗa, inda ya fara baya bari, har sai in an yi sa'a James ko Romeo suna kusa. Su kaɗai ke iya dakatar da shi. Banda su ko Daddy bai isa ya dakatar da shi ba. Banda wannan ba wani abin da Michael ya iya. Shi kuma James ga ƙwaƙwalwa da kaifin basira. Sai dai kash, ya jefa kansa cikin haɗari. Ya kammala karatunsa a school da Michael yake karatu, a nan suka yi karatu dukansu. Gently Romeo ya ajiye system nasa saman bedside drawer, ya miƙe ya nufi saman Chinese carpet ɗin ya zauna tare da lanƙwashe kyakkyawan ƙafafunsa. James ya tura masa abinci a gabansa. Cup ɗin kofi ya fara ɗauka, slowly ya kai ɗan ƙaramin bakinsa ya ɗan kurɓa ya cire. Baki ɗauke da excuse TGA ya shigo bedroom ɗin, jikinsa sanye da pyjama launin sky blue, ya yi kyau sosai. In the first place, idan ka ga face nashi sai ka rantse da Allah face ɗin Romeo kake gani, sai ka zuba masa ido sosai sannan zaka iya ganin bambancin su. Idan ka gansa da kyau zaka ga ba su wani kama sosai, irin wannan kaman ne da ake cewa kaman jini. Kusa da Romeo ya zo ya zauna yana faɗin, "Good morning, my lion." Shiru Romeo ya ɗanyi na 'yan sakanni kafin ya ce, "Morning, uncle, how are you this morning?" Fuska a ɗaure TGA ya ce, "I'm fine, what of you?" Shiru Romeo ya masa bai sake magana ba. Cikin girmamawa James da Michael suka haɗa baki wajen cewa, "Good morning, uncle." Murmushi TGA ya yi kafin ya ce, "My tiger, your eyes is shiny like tiger eyes." Ƙara lafiya a gadon Michael ya yi. Yau da alama 'yan shagwaɓan nasa suna gaban goshinsa ne, sai wani narkewa yake yana wani yauƙi.
Hannu Uncle TGA ya sa suka fara breakfast tare da Romeo, yayin da shi kuma James ke zaune yana ta aikin serving ɗinsu. Duk abin da suka nuna sai ya zuba musu. Cikin nutsuwa Romeo ke cin abincinsa hankali kwance, kamar bai son tauna abincin haka yake dan taunawa. Shi kuma Uncle TGA sarkin sauri, komai nasa sauri-sauri yake yi kawai a yi a wace wajen. Ya riga Romeo ma gama cin abincin. James ya miƙo masa tissue paper, ya ansa ya goge bakinsa, sannan ya miƙe ya nufi dressing room na Romeo, yayin da shi kuma Romeo yake tauna abincin cikin class da kwanciyar hankali, kamar bai son tauna, haka yake dan motsa lallausan labbansa. Jim kaɗan TGA ya fito sanye da face mask a face ɗinsa, sai dai ya gangaro da face mask ɗin zuwa gemunsa, bai sanya duka ba. Kai tsaye gaban Romeo ya nufa, cike da so da ƙauna ya manna wa Michael kiss a goshi yana faɗin, "I love you, my tiger, take good care of yourself." Kamar TGA ya ce ya ƙara lafiya a gado, haka ya ƙara rungume filo yana ɗan turo baki yana kwaɓe fuska. Sai hararar wasa James yake masa. Har TGA ya kai bakin ƙofar fita bedroom ɗin, ya jiyo voice ɗin Michael can ƙasa ƙasa yana faɗin, "Uncle, I'm not feeling fine." "What?" TGA ya faɗa tare da juya da sauri. Shi kam Romeo ko a jikinsa, dan ya san rashin lafiyar mai Michael ke yi. Ya kwashe kuɗin account nashi ne kaf ya sayo wa friends ɗinsa motoci da wasu abubuwan, shine yanzu ya zo ya kwanta ya dawo shagwaɓaɓɓe wai bai da lafiya. Da sauri TGA ya juye ya dawo wajen bed ɗin tare da sanya hannunsa saman lallausan kumatun Michael ɗin yana faɗin, "What is wrong with you?" "My head," ya yi magana a shagwaɓe kamar zai yi kuka. Ɗora hannunsa TGA ya yi saman goshin Michael ɗin yana waro ash eyes nasa waje. James ji yake kamar ya kwashe su da mari dukkansu, daga Michael ɗin har Uncle T ɗin. Dan haushi ma suka bashi. Wai duk iskancin da Michael ya zo da shi sai su biye masa suna wani lallaɓa sa. Yanzu Uncle ya sani sarai ba wani ciwo da ke damun Michael fa. Iskanci ne irin nasa kawai, amma sai Uncle ya biye masa. Da kallonsa TGA ya yi kan Romeo, a nutse ya ce, "Please, my lion, ka duba min tiger, kaji?" Cikin sauri Michael ya ce, "No uncle, I'm okay now." James bai san lokacin da murmushi ta kubce masa ba. Shi kanshi TGA abin ya so ya sa shi murmushi, amma sai ya danne. Shi dai Romeo ko kallon inda suke ma bai yi ba, kamar bai san da mutane a bedroom ɗin ba. Waya TGA ya ciro daga aljihunsa ya ɗan latsa kamar na 2 minutes, sannan ya maida aljihunsa ya juya ya nufi hanyar fita. Askwane Michael ya miƙe zaune yana kallon wayarsa da ya fito da ita daga aljihunsa saboda ‘yar ƙara da ta yi. Da sauri ya doro ƙasa daga saman gadon ya tafi da ‘yar gudun sai haye bayan TGA yana faɗin, "Thank you, uncle." Tangal-tangal TGA ya kamar zai faɗi ƙasa don bai yi expecting Michael zai haye masa baya ba. A hankali ya soke Michael ɗin daga bayansa yana faɗin, "My tiger, now you are okay ko?" Turo baki Michael yayi ya wuce ya fice daga bedroom ɗin. Daman kuɗi ya zo nema wajen Romeo, tunda ya samu wajen Uncle TGA shikenan ai buƙatarsa ta biya. Wucewa shi ma TGA yayi ya nufi waje yana faɗin, "I'm waiting for you at the garden, my lion." Jinjina kai kawai Romeo yayi ba tare da yayi magana ba. Sai dai lokacin ya kammala cin abincin nasa ya miƙe ya zauna a bakin gadonsa, yayin da shi kuma TGA ya fice daga bedroom ɗin. James kuma ya tattara kayan abincin ya yi waje da su. Nigeria, Daular Mutuwa. Cikin wannan ɗakin Rumsha ta kwana, kwanan zaune suka yi. Tun tana kuka hawaye na fita har ya daina fita. Yanzu kukan mata kasa yi, ga bala'in yunwa da ƙishin ruwa da take ji. Su kam sauran yaran sun sume saura yarinya ɗaya. Tare suka yi kwanan zaune da Rumsha. Gashi Rumsha ta kasa iya ambaton sunan Allah, sun rufe mata baki. Ji take an shaƙe mata maƙogwaronta. Haka ta haƙura ta takare waje guda tana jin wa'innan dodannin suna ta gurnani suna ihu a dab kunnenta, amma ba yadda ta iya, haka ta zauna a ƙasa cikin datti da daskararren jini busasshe. Ba ta da zaɓi, dole ta zauna a wajen. Allah sarki Rimsha, renon madara da chocolate da su ice cream, kwanciyar gadon laushi da AC a rufe da bargo mai laushi. Yau ta ƙare da kwanan zaune cikin daskararriyar jini, ga wari, sannan ga wa'innan dodannin masu razanarwa da ɗan adam ƙwaƙwalwa. Washe gari sai da rana ya ɗaga sannan magicians ɗin suka zo suka buɗe su. Ba ƙaramar razana suka yi ba ganin still Rimsha na cikin hayyacinta ita da ɗaya yarinyar. Sun sha mamaki sosai, haka suka fito da su suka kai wasu wani keɓaɓɓen waje mai kama da gida. Yana da girma sosai. A nan suka tura su cikin wani ɗaki suka juya suka koma. Suka ɗauki wa'incan sauran yaran da suke sume suka tafi da su inda suke yanke mutane. A hankali Rimsha ta fara rarrafa a cikin ɗakin don ba za ta iya miƙewa ba saboda yunwan da take ji. Kamar a mafarki ta ga kamar halittar mutum zaune an kifa kai da gwiwa. Ta kasa gane mace ce ko namiji saboda idonta baya gani sosai saboda yunwa da take ji. Dan ma ɗakin na da haske sosai ba kamar ɗakin da aka fito da su daga cikin shi ba. Hakan ya sa Rimsha ta iya ƙarewa wannan halitta kallo. Da ƙyar ta iya rarrafa akan gwiwowinta ta ƙarasa wajen wannan halitta wadda ta kasa gane wace halitta ce. Babu ko tsoro a tattare da ita, ta sanya hannu ta taɓa wannan halitta. A razana wannan halitta ta ɗago da kanta wadda ta kasance mutum ce, mace ce yarinya 'yar ƙarama wadda wahala ta maida ta kamar Ƙashi da rai. Duk ta rame, ta bushe. Gaba ɗaya face ɗinta ya rame, ga idonta sun yi manya-manya kamar za su faɗo waje saboda ramin da ta yi. A tsorace Rimsha ta ja da baya tana kallon yarinyar nan, wadda a shekaru ba za ta wuce 14 years ba. Baya baya Rimsha ta ja ta koma ta zauna ɗan nesa da yarinyar. A hankali ita ma wannan yarinyar ta rarrafo ta ƙaraso wajen Rimsha ɗin, suka haɗu suka zauna shiru. Dukansu sai ƙugi cikin suke musu saboda yunwa. Kamar daga sama suka ji wannan yarinyar tana faɗin, "Sannun ku da zuwa daular mutuwa, daular da ba wani mai rai da yake shiga ya fita. Na jinjina muku da kuka iya tsallake level 1 da 2 kuka ƙaraso nan. Ina taya ku murna sosai, amma sai dai daga nan babu inda za ku sake zuwa, kai tsaye lahira za ku wuce." Duk da ba wani Hausa kirki Rimsha ke ji ba, ta fahimci abin da yarinyar ke faɗi. Sosai murmushi ya bayyana a face ɗin Rimsha, jin yarinyar ta yi magana. Da farko ta ɗauka kawai ba mutum ba ne, idonta ne ke nuna mata kamar mutum ne a wajen. Cikin zumuɗi ta rarrafo ta matso kusa da yarinyar, ta sanya hannu ta dafa kafaɗar yarinyar tana faɗin, "Za mu fita."
To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku da na subscribe, ku yi mana like.